Ko wani ɗan tambihi da nake da shi kafin mu tashi daga tafsiri. An turo min magana wani Imam Junaidu Abubakar ne, ina ga daga can Bauchi, game da maganar da ya yi abin da ya shafi Maulana Amirul Wa'izina Sheikh Malam Abdul Jabbar, kan cewa Malam Abdul Jabbar yana yi wa sahabbai sharri da ƙage. Wannan magana da ya faɗa na saurara har zuwa ƙarshe. Abin da yake faruwa bai ba da misali ba. Shi kuma albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Shi duk lokacin da mai da'awa ya zo to hujja ake da buƙata. Daga ce yayi ƙage ga sahabbai sai ka saba misali, kamar yadda wancan dan uwan naka ya taɓa yi. Da ya kaga ai da muka nuna masa ramin wawake ne, kaga ai ta kansa. Shi kamar yadda Shehu Busi yake cewa wadda'awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha aqiyau. Duk da'awar da ba a gine ta kan hujja ba rusasshiya ce, duk da'awar da take ba a keta kan hujja ba to abna'uha aqiyau, ƴaƴanta shegu ne, ƴaƴanta ƴaƴan da'awa ne. Hatta cikin Alqur'ani kafirai duk kwakyariyar da suka yi, suka da Allah ta'ala ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku zo da hujja ku zo da hujja ku. Sai ya kawo kwakyariyar sannan i wanke, tare da kasancewarsa Ubangiji idan yana magana ba wata halitta da ta isa ta magana, amma tare da haka yake ba su uzuri da kan cewa ku zo da hujjar ku, wal fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Allah sai ce a zo da at-taura a kar ku zo da at-taura ku karanta ta in da gaske kuke abin da kuke. Qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Haka addinin Allah yake. Amma kawai ka zo ka dinga zuba ba wata hujja a ciki, da sai ka ba da misali ya zagi sahabi wa da kaza, ya ayyara shi da kaza, ka kawo hujja, ka kawo hujja. Amma abin mamaki abin nan da duk yake faɗa ni akasinsa na gani a ƙasa. Wanda ke cewa mai zagin sahabbai ne, mai taɓa sahabbai ne, ni gani yayi kariya yake ga sahabban, shine Maulana Amir Wali. Shi magwaninsa shi na ga akasin haka a kansa. Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Al-Inyas, bara mu saba ɗaya daga cikin littafansa misali akan wannan dan ya fahimci haka. Wannan littafin da yake gabana sunansa Fi Riyadi Tafsir, tafsirin da Shehu ne lil Qur'anil Karim. Za a iya rubutawa ma daga gefe, kuma inda zan rubuta za a yi photocopy, musamman su mutanen Bauchi din daga nan su kwafa, zan saka ta daga gefe jama'a su gani, sannan kuma su ɗauka su kai masa, in bai sani ba to ya gani, in kuma ba shi da littafin ya aiko ya gani. Wannan gashi tafsiru Maulana Al-Sheikh Ibrahim Al-Inyas Al-Khawlaki radiyallahu anhu, wanda ya rasu shekara ta 1383, wanda ya rubuta shi ya takharij da shi ne Muhammad ibn Sheikh Abdullah At-Tijani, shi yayi rubuta shi yayi takharijin sa daga maganganun Shehu, wanda Shehu yake cewa arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubriz lil jil jadid misala. To ga ubriz lil jil jadid misala, za mu saba misali da tafsirin fi riyadit tafsir. A duba gashi nan, ko da yake zama a sa a gefe ko fi riyadit tafsir cikin suratul sajada shafi na 24, layi na nawa, sadara ta biyar ƙarshenta, da ya zo faɗin Allah afa man kana muminan kaman kana fasiqan la yastawi amma alladhina amanu wa min salihati falahum jannatul ma'awa nuzulan bima kanu ya'malu. Sai ce wannan ayar nazala hadha shaykhu shuyukhi shaykhul islam wa sa'adatul anam, ya ce nazala hadha fi jidal bayna Ali ibn Abi Talib wal Abbas ibn Abdul Muttalib. Ce wannan aya ta sauka a cikin tankiya, Da musu da aka yi tsakanin Imamuna Ali bin Abi Talib da Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib, ammin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ke kanin baban Annabi ne, kuma kanin baban Imamu Ali ne, Sayyidina Abu Talib. To da Imamuna Ali bin Abi Talib, wato kamar ɗa da uba kenan, tunda baffansa, sun zauna suna musu, suna tankiya. Yanzu ko daga nan an yi wa Imamu Ali bin Abi Talib wannan, suna da tankiya. Me ya ce? Qabala islamihi, kafin musulunta Al-Abbas bin Abdul Muttalib, ayyarahu Aliyun bi khawlihi ma ada'i Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wai Imamuna Ali bin Abi Talib ya keta shi ko ya ayyara shi ko ya zarge shi da kasancewarsa tare da magauta jakada, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance yana zaune tare da jakadan Annabi, kai yana tare da magauta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'zun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sannan yana cutar da Annabi. Wannan kalmar ta nauyi da yawa. Innal ladhina yuzuna rasulallahi mai lahum azabun alim. Kaji Al-Abbas bin Abdul Muttalib, kanin baban Annabi, yana cutar da Annabi. Daga nan ya rushe shi ko bai rushe shi ba? Tunda muke ba mu taɓa ji mala ya ce wani ɗan ya ɗan jahannama ba, amma gashi yu'zun nabiyya, yana cutar da Annabi, cutar da Annabi kuma mun san sakamakon sa. Al-Abbas bin Abdul Muttalib ba, wanda Annabi kwance rawaninsa yake yana shimfiɗa masa saboda girmansa a wajen Annabi. Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Faqala, sai ce shi Al-Abbas shi ya ce, antum tazkuruna masawina, ku kuna ambatar mummunan aikinmu ne, wala tazkuruna muhasinana, ba kwa tuna kyakkyawan aikinmu. Qala Aliyu, sai Sayyidina Ali sai ce, wa hal indakum muhasin, shin akwai damun wasu kyawawan aiki tare da ku? Ma indakum muhasinun abadan, ba ku da wani kyakkyawan aiki har abada. Qala ta'ala, sai Allah wai sai ce, afa man kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawi. Ai yana cewa yanzu wanda ya kasance mumini shine Al-Abbas, kaman kana fasikan, kamar fasikai, kamar fasiki ne, wato kamar Sayyidina Al-Abbas. La yastawuna, har abada ba za su daidaita ba. Yanzu nan an keta Abbas ko ba a keta shi ba? Keta da kalma yu'zin nabiyya fasikan kaunihi ma a da'ir rasul. Yanzu wannan an ci mutuncin sahabi ko ba a ci mutuncin? Gashi a cikin littafi, juz'i mujalladul khamis ne, juz'i na 5, shafi 100, shafi 24. An ci mutuncin sahabin Annabi ko ba a ci? Yanzu wanda yake da wannan a ƙasa shi yake cewa wani yana cin mutuncin sahabin Annabi. To kuma abin ban mamakin, abin da zai gigita ka, wannan maganar da ya faɗa, wadda maganar da take cikin PDR tafsir, duk duniyar tafsiri ba malamin da ya taɓa rubuta ta. Duk duniya, ban ɗauke maka ko littafi ɗaya, tun daga farkon tafsiri har zuwa kansa, ba malamin da ya taɓa rubuta ta. In kuma akwai, ina ƙalubalanta, ai a social media ne gashi maza a rubuta, duk kowaye ya fito min da ita. Wallahi babu. Shi ya ƙage a basa ya faɗa. Duk duniyar tafsiri babu, bisa ittifaqi akan Walidi ta sauka. Da faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa alamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kaseerin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun hakim. Kowa ya san akan Walidi ta sauka, kan labarin da ya ga wani kanzan kurayi gaban Annabi. Allah ya tabbatar da cewa wannan labari da ya kana ƙarya ne. Nan ma kuma tankiya suka yi tsada tare da Walidi, tare da Imamu na Ali bin Abi Talib. Allah ya ce da shi fasiki, ya ce da Imamu na Ali bin Abi Talib mumini. Amma nan gashi an kallaba ta, an ce akan Abbasu.
Duk duniya ba wanda ya isa ya kawo nan. Saboda haka ga inda ake keta sahabi na gaskiya. Abbasu ba, Abbas. Duk wanda zaka kawo a cikin addini, muddin in dai ba dangin annaba ba ne, zai zama ƙasa yake da Abbasu. Amma shi ake gawa. Saboda haka muna kira ga mutanen Bauchi, mutanenmu su kwafi wannan magana, ga ta nan za a saka ta, su yi screenshot ɗinsa, su haɗe ta, su kai wa Junaidu. Muna jiran amsa. Saboda haka a nan za mu tsaya. Aqulu ma aqulu, astaghfirullah li wa lakum, hadha ma indi wa billahi tawfiq.